Abubuwa ba su ma Amurka kyau ba kwata-kwata. Ƙasar Iran an kakkaɓo jiragen yakin Amurka masu yawa, ba biyu bane ko uku ba kawai, ƙarya ne. Sannan kuma an kama shi matukin jirgin sama guda ɗaya na Amurka, haka labari ya zo mana tabbatacce. Na farko shine an ba da rahoton kakkaɓo jirgin F-15 na ƙasar Amurka mai layin zana, jirgi mai matuƙar haɗari, wanda Amurkan ta tabbatar da haka. Ta zo tana neman matukin jirgin saman, sai aka zo da wani jirgin yaƙi da ake ce ma Black Hawk helicopter, yana neman wannan matukin. To a daidai neman wannan matukin, shi kuma aka ɓaro jirgin Black Hawk helicopter. Amma Amurkan ta ce ta ga matukin jirgin na F-15, wanda ta ce yana hannu, duk da bata nuna shi ba, amma Iran ta ce ƙarya ne. To shi kuma matukin Black Hawk helicopter, shi kuma aka kama shi, yanzu yana hannun Iran. Shi ma ban mu tabbatar da rahoton ba, ga dai bidiyo nan da hotunan shi mun gani da jami'an tsaro na ƙasar Iran. Sannan a ƙasar Kuwaiti akwai American CH-47F Chinook, shi kuma a ƙasar Kuwait ne Iran ta kai hari, ta yi raga-raga da wa'innan jiragen. Ga su nan, ba ma ɗaya ba ne, ta yi raga-raga da su, gashi nan a filin jirgi. Sannan kuma akwai MQ-9 drones, jirage ne marasa matuƙi na Amurka da Isra'ila da Iran ta yi fata-fata da su. Abubuwa fa ya ruɗe ma Amurka, gaskiyar magana. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da ɗan muna sai da data mai arha, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Amurka? Wato shi na Black Hawk helicopter ma har an fara yaɗa a ƙasar Amurka cewa ga Amurka ta je Iran tana yawo a ƙasa ana kallon jiragen. Ashe kwantan ɓauna jami'an tsaron Iran suka ma jirgin ya sauko ƙasa ƙasa yadda za su ɓaro shi da kyau, kuma haka ya faru. Ta gidan
Watakan kun ga inda ƙasan Iran ta harbo jirgin ƙasan Amerika. Kun ga yadda jirgin ke tangal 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 a sama kafin ya faɗo ƙasa. Wannan shine dalilin da yasa ƙasan Isra'ila ta ce fa ba za ta yadda ta tura sojojinta cikin ƙasan Iran domin a je a fafata da sojojin ƙasan Iran ba. Ta ce ba za ta yi wannan gangancin ba, sai dai ƙasan Amerika ta yi wannan gangancin, amma ita ta ce ba za ta yi ba saboda ta san me zai faru. Watakan Amerika ta tura wasu jiragenta domin su je su yi leƙen asiri a cikin ƙasan Iran, wanda Iran tana ganin su, Iran ta harbo wannan jiragen guda biyu, jiragen yaƙin ta fighter jet. Iran ta kakkaɓo su guda biyu, wanda tan take ƙasar America ta tura wasu jiragen domin su je su binciko wa'ancan jiragen. A lokacin da suka je rescue dai, an samu ai rescue din pilot guda ɗaya wanda bai mutu ba, ya faɗo dai amma bai mutu ba, wanda jirgin kuma ta tashi aiki gabaki ɗaya. Ɗayan pilot ɗin kuma ma da shi da jirgin nasa gabaki ɗaya ma ba a san inda suka faɗa ba, wanda suna cikin neman su, Iran kuma ta ƙara harbo ɗaya daga cikin helicopter da suke searching ɗin wancan jirgin. Iran ta ƙara harbo ɗayan jirgin. Yanzu haka ya zama kenan ta harbo fighter jet guda biyu da kuma helicopter guda ɗaya wanda suka je rescue ɗin wa'ancan jiragen kenan. Wannan ina ga shine dalilin da yasa ƙasan Isra'ila ta tsorata, saboda ta san cewa bata isa ta tashi da wani jirgi ta saman sararin samaniyan ƙasan Iran ba sai Iran ta harbo shi. Bata isa ta ce za ta kutsa cikin ƙasan Iran ba sai Iran ta ragargazar su. Wannan ina ga shine dalilin da yasa Isra'ila ta da ba kanta sauƙi, ta ce fa ina bara ta ba. Wanda Donald Trump kuma bayan an yi wannan abin, Donald Trump ya nema cewa ƙasan Iran su tsaya a tsagaita wuta na awa 48, wanda ƙasan Iran take ba za a tsagaita wuta ba. Watan wayansa a tsagaita wuta saboda ya samu ya je binciko wa'annan sojojin nasa wanda ake ta neman sa kenan, wanda sauran sojojin da ɗayan jirgin wanda suka faɗi kenan, don ya samu daman nemo wa'annan. Shi yasa ya nema Iran a tsagaita wuta na awa 48. Iran kuma take ba za a tsagaita wuta ba, kawai a ci gaba da yaƙi kenan cikin daren nan, ba magana tsagaita wuta tunda aka fara sai an ƙarasa ta.